Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'da. Za mu ci gaba da fatawanmu. Yau za mu yi shi akan roƙo ko bara. Abubuwa ne, abu guda huɗu ne aka hana. Na fari, bara. Ko da yaushe ne bara zai zama halal, kuma da yaushe ne zai zama haram? Ƙur'ani yana cewa: "Fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum." Kenan a cikin dukiyoyinsu akwai abin da ya kamata a ba mabarata kuma da wanda busa roƙo, faƙir da masakin kenan. Kuma roƙo wani zubi haramun ne, kamar yadda hadisin Annabi Muhammadu yana cewa: "Ma yazalu rajul yas'alu nas hatta yati a yawmal qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahamin." Kenan mutum yana tambaya zai zo ranar ƙiyama, zai tashi fuskan shi babu nama. Kenan roƙo gaskiya bai da kyau. Abin da yake wahalta ƙasashen musulmai da musulunci, suna mana abubuwa gori, suna cewa musulmai ba abin da suke yi ban da bara. Shi ko bara ko ba ko da yaushe ba ne zai zama halali. Kenan bara ko da yaushe ne haramun ne, sai lokaci abu guda uku ne. In ya zamanto mutum bai yada abinci na gobe, kuma ba inda zai samu, kuma bai yada aikin da zai iya samu abin, kamar yunwa ya kashe shi haka, a nan haka yana iya ya tambaya a bashi, wannan ya dace, babu komi. Amma ba don ya tambaya ba don ya tara kuɗi, wani abu ba abincin yau kaɗai ba, na sati, na wata, na shekara ma yana da shi a aje, amma kuma yana roƙo, yana bara, wannan haramun ne. Kuma na biyu da aka halatta ma mutum ya yi roƙo ko ya yi bara, kamar ya zamanto mutum yana da dukiya mai arziki ne, ko wuta ta ƙone arzikin nashi, ko ya fallasa, ko dai wani abu ne da ya faru, ko ruwa ne ya ci shi, ko mene ne dai ya zamanto bai da komi, don ya samu ya komo irin shi na da, a nan yana iya yi roƙo don ya samu zare. Kuma na uku, in ya zamanto kamar gyara tsakanin mutane ne, don mutum ka tabbata ba su da komi kuma ba su roƙo, kuma kana iya ka nema gurin mutane ka taimaka, a taimaka mushi don ya samu ya farfado. A nan kaɗai ne, guda ukun nan ne ake halatta bara. Kenan don wannan ne ya kamata musulmai duka su tashi su tsaya su hana bara. Yana ƙasƙantar musulunci, gaskiya bai dace ba. Suna mana gori sai su ce musulmai kaɗai ne suke roƙo, sai ka gani kuma akwai wani masakin wanda ba su da abu, ba ma ganin su a ƙasashen Turawa ko ƙasashen Yaraba ko Ibo. Mu kaɗai ne gaskiya, musulmai kaɗai ne ko ina ne in suka tafi su ne suke roƙo. Sai ka ga kutare da masakin sun ɗauki kwanoni ko haka suna fita cikin hanyoyi. Gaskiya ya kamata gwamnati ta hana. Yanzu a nan Nijar gaskiya an fara ƙoƙari, ana kama mutane a maida su. Kuma mutum yana so ya ba da sadaka, akwai guraren da ya dace ka kai musu, ka tabbata waɗannan mutanen masakin ne, ba su da. Amma ba haka ba ne, wanda suke a hanyar nan gaskiya in ka ba su babu ma lada, kawai kai ma kana sa su ƙara bara. Amma kowa yanzu ya tashi zai hana musu, gaskiya da wuya baran nan a ci gaba da shi. Kuma akwai abin da ya kamata kuma na biyu, mai roƙo, roƙo ku bai da kyau. Kenan ka je gidajen mutane don ka yi ƙarya a baka kaya, kuma kana da a gidanka, sai ka ga mutane suna da arziki, duk da haka suna je su musu ƙarya, su ce kaza kaza, wani ordonnance ne gare su, wani rashin lahiya ne, don ƙarya su ƙirƙira don su yi roƙo. Wannan gaskiya shi ma haramun ne. Kuma maula ma haramun ne. Na uku, maula, kamar yanda mutane sai ka gani ko da yaushe yana tambayan mutane in suka gamu, sai ya ce a bani, a bani. Wannan gaskiya haramun ne cikin musulunci, musulunci ya hana shi. Kenan A nisanci irin waɗannan abubuwa. Kuma ya zamanto akwai na huɗu wanda kasubul haram, kasubul malu bil haram, kenan samun kuɗi na haram, kamar ya zamanto mutum yana kai da kawawa don a bashi kuɗi, ko ya yi abu kawalici don ya samu kuɗi. Wannan duka haramun ne gaskiya. Wannan mutane ya kamata su nisance su. Akan wannan ne muka yi magana akan baransu. Su kuma waɗannan roƙo da maula dukkansu haramun ne, kuma yadda muka ce kawalci shi ma haramun ne don a samu kuɗi a raya gidajensu. Ya kamata mutane su tashi su tsaya, kowa ya nemi arzikin shi yadda Allah ya zuba arziki, kuma ga hannayenka, ga kafafuwanka, ga hankalinka, ya kamata ka tashi ka nemi abincinka da na iyalinka. Bai kamata ba mutum ya yi maula ko roƙo ko bara. Wassalam.